Jama'a, salamu alaikum. Da nauyin zuciya matuƙa ƙwarai nake so in yi magana a game da wannan labari da yake ta trending a social media na game da wato shi Seaman Abbas Haruna, wanda matansa ta wurin taimakon wato shi ordinary president na Brekete Family, Allah Ubangiji ya tono asirin mugu a cikin mugaye da muke da su a wannan ƙasa. Jiya da shekaran jiya abun na yana ta trending a social media. Ni dai ban samu dama domin in ce komai ba, dalili kuwa saboda lafiya bai ishe ni ba. Amma a cikin daren yau, wayewan gari, na ɗauki lokaci da zurfi na tunani, na kalli wannan abu daga farko har zuwa ƙarshe. Abun na ya tada mun hankali, kai na manta ranar da na yi kuka, amma ban san lokacin da hawaye ya zubo a idona a yayin da matan nan take bayanin abin da ya faru. Wannan mugunta, wannan rashin sani da imani da rashin nuna kima ma ɗan adam ya yi muni a gidan soja, musamman a Najeriya. Akwai abubuwa guda biyar zuwa shida da nake so in yi bayani a kai game da wannan abu da ya faru. Abu na fari, idan ka dubi wannan hidima da kyau yadda ya kasance, za ka gane da cewa daga shi Abbas da matansa Husaina, Allah Ubangiji ya yi su mutane ne wanda suka yi imani da Ubangiji Allah. Shi ya sa ma wannan hidima tasu ta zamana da sauƙi. Domin kuwa da Abbas da matarsa ba su kuwa san Allah, suna kuma yin ibadarsu bisa ga hanya da tafarki wanda ya kamata su bi a matsayinsu na 'yan adam ba, ina gani da labarin nan bai kai wannan mataki da yau muke ji ba. To amma da shike sun yi imani, shi yasa a sanadin zuwa wurin ibada ne shi Abbas ya gamu da wannan jarabawa da gwaji wanda Ubangiji ya masa domin ya gwada imaninsa da ban gaskiyarsa a matsayinsa na mahaliccinsa. Shi yasa abin nan ya zama na da sauƙi. Darasi na gaba da nake so mu ƙara dubawa a cikin wannan al'amari da ya faru kuwa, mu gane da cewa shi Abbas fa ɗan Najeriya ne mai biyayya. Bayan biyayya da yake da shi ma dokar ƙasa ta Najeriya da kishi ma ƙasa ta Najeriya, shine ma fa ya kai shi gidan soja. Ɓaci da haka, bai tashi ya tafi wurin ibadan nan ba fa sanda ya tambayi okay, wato go ahead, a wurin ogansa wanda lokacin yana nan a zaune. Ya ba shi okay, ya ce masa ya je. Wato idan da mai taurin kai ne da kuma tsageri ne mara hankali a cikin sojojin, ba zai ma tambayi wannan okay ɗin ba. Duk da dai ko da yaya za a zo a ce obey before complain, amma ya ma karɓi okay. Idan ba mugunta irin na mugu ba, menene zai zo ya kai wannan irin mataki? Dole ko ni ne, kafin fa a ce za a samu fahimta mai kyau tsakanina bayan ina ganin na karɓi okay, zai iya zama da nauyi. A wurin aka sa a kama shi, a buge shi. Duk da haka Abbas bai karaya ba. Wani darasi ne kuma ya kamata mu ƙara dubawa a wannan wurin? Darasi na uku shine nake so mu ƙara sa hankali a wurin, musamman a matsayinmu na 'yan Najeriya. Mu a matsayinmu na 'yan Najeriya yanzu, wannan abu da ya faru da Abbas, idan da Abbas Kirista ne ya kulle Abbas, ko da Kirista ne ya sa aka kai Abbas zuwa wannan kurkuku da ya abin da nake so in yi magana a kai shine game da zaɓen mace.
Tafiya na gaba,
Matan Abbas ta kai mace wanda mu a Christianity ake kira mace nagari. A addinin Islama ta kai mace nagari, jajirtacciyar mace ne wanda duk yanayi da ta samu kanta a ciki, bayan tarbiyya da imani da karatu na addini da ta samu, matan Abbas mace ne na gari wanda Ta nuna ƙauna, ta nuna so wanda ba mutuwa, wahala ko azaba da zai sa ta bar mai gidanta. Shi yasa yana da mahimmanci maza mu gane da cewa ka investing akan matarka wanda ka gane hankalinta, tana son ka, kana son ta, yana da mahimmanci. A wannan yanayi na Abbas, mu gane da cewa iyayensa ma fa sun yashe shi, apart from mutum ɗaya, ‘yar uwarsa wanda take goyon bayan ita Husaina matarsa. Amma duk da haka bai sa matan Abbas ta ƙi Abbas ko kuma ta watsar da kashinsa ba. Wannan abu ya kai na a jinjina mata na sosai. Shi yasa ga matasa da ma wa'inda suka yi aure, a ƙara duba da kyau ka san wace irin mace za ka aura. Idan ka yi aure, matarka tana ƙoƙarin ta kula da mutuncinka da mutuncin 'ya'yanka, ka yi ƙoƙari kai ma ka ga ka ƙare mutuncinsu, musamman ma ga addinin Islama, matayenku na fari. Ku yi ƙoƙari ku kare mutuncinsu. Magana na gaba wanda yake nan kusa da na ƙarshe, na biyar, wato mu sani da cewa wannan matsala na Abbas da matansa Husaina ta kawo yau a duniya muke gani. Da gaske, wallahi ina gaya muku, ba Abbas shi kaɗai ne a cikin wannan ba. Akwai wanda ma yanzu ya fi shekara 10 a cikin irin wannan detention ɗin. Akwai wayanda da yawa ma akan dalilin da ba bai taka kara ya karya ba suna nan a guard room. Jama'a, a je a binciko. Wani ma an ce mata mai gidanta ya mutu, to bai mutu ba, yana nan a cikin guard room. Yanda kuka yi shiru kuka fita a harkansu, shikenan aka mai da su bayi. Allah wadai, wa ya san irinsu wanda suka mutu? Shine darasi na gaba da nake so mu duba. The last darasi da nake so mu ƙara yin la'akari a kai game da hidima na Abbas da matansa shine mata da maza. Akwai lokuta da mazajenmu sukan kira a waya, ko shi ordinary president ya yi magana. Wani lokaci saboda rangwaɗi da shagwaba irin na mata ya ce ba za su ɗauka ba. Wani lokaci saboda namiji kana ganin you are too busy, ko kuma a'a, harkokinka sun yi maka yawa, ko kuma wani abu ya fi kiran mahimmanci. A'a, idan mutum ya kira ka, ka ɗauka. Baka sani ba ko na'in yana kiranka ya gaya maka kalma ne ta ƙarshe kafin nan ya mutu. Idan baka ɗauka ba, duk abin da ya zo ya faru, ka zo kana ayya, da na sani, da na sani, iya bayan ƙiya. Mun gode Allah saboda an saki Abbas akan ya zo ya ci gaba da yin treatment nashi. Duk inda Abbas aka ce ya je yin treatment, ga mutane da suke kusa da mutane da suke nesa, wanda suka ga za su iya taimakawa, za su je su yi ziyara domin su isar da gaisuwansu, su je su yi. Kuma mu ci gaba da addu'a wayanda suke nan a detention a guard room, na police, na soja, na immigration, na navy, na custom, na land army da koma air force ne. Mu yi addu'a Allah ya fitar da su. Mugaye kuma irin wa'innan ogogi da suke cikin koda ma wani irin aiki ne, ko ma wani irin aiki, akwai munafukai. To Allah ya ci gaba da tona asirinsu. Allah kuma ya yi mana iyaka da abokan gabanmu wa'inda sukan tsane mu babu gaira babu dalili. Allah Ubangiji ya gyara mana ƙasar mu Najeriya. Allah Ubangiji ya ci gaba da tona asirin mugaye. Allah Ubangiji kuma ya rufa mana asiri. Allah Ubangiji ya sa albarka wa matan Abbas. Allah Ubangiji ya ƙara nisan kwana ma Abbas da zuriyansa da duk mutane da za su zo kusa da shi da wayanda suka taimake shi. Allah ya musu albarka.